Ina so in tabbatar muku da cewa shugaba na Hizba ya bani fom na auren London B da AA Rufa'i a wannan jiha tamu. Amma abin mamaki, an kirawo London B, an mata magana, ta ce wallahi ta gudu, ta ce wallahi ta bar Kano, ta ce wallahi ta koma Kaduna don bata iya bacci ba. Ita wannan abu da wasa take yi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar.
Ni babban Alhaji Sagagi, shugaba na masu magana a rediyo na Kwankwasa na jihar Kano. Na zo wannan gida na yi magana akan London B, wacce ta ce za ta auri AA Rufa'i a wannan jiha tamu mai albarka. Kuma mu 'yan Kwankwasiya masu haɗin kai ne, in muka ce zami zami, in ba zami ba ba zami ba. Kuma na yi alkawari zan karɓo fom daga Hizba wajen Daurawa domin a tabbatar da wannan aure a wannan jiha tamu. To na karɓo wannan fom, gashi a hannuna. Ina so in tabbatar muku da cewa shugaba na Hizba ya bani fom na auren London B da AA Rufa'i a wannan jiha tamu. Amma abin mamaki, an kirawo London B, an mata magana, ta ce wallahi ta gudu, ta ce wallahi ta bar Kano, ta ce wallahi ta koma Kaduna don bata iya bacci ba. Ita wannan abu da wasa take yi. To ni a zuciyata ni ban ɗauka da wasa kike ba, na ɗauka da gaske kike. Kuma ni abin da na faɗa da gaske nake, ba da wasa nake ba. Kuma da na ji kina cewa ke har zuciyarki za ki auri AA Rufa'i na TikTok, shi ya bazamo ni na taho wannan waje akan nima in ba da gudunmawata. To kuma na je na karɓo fom, na dawo wannan gida, kuma na an kirawo ki a waya kin ce wallahi tallahi kin gudu. To ki dawo Kano, ki bar Kaduna nan ki dawo Kano. Dama ni na ɗauka da gaske kike da kike cewa za ki aure shi, kuma ni na to in ba da gudunmawa domin in samu lada mai yawa ko da a wajen Ubangiji Subhanahu wata'ala. Amma an kira ki kin ce kina Kaduna, wallahi kin gudu ma ba za ki da Kano ba. Ke wallahi da wasa kike yi, hankalinki ya tashi, kin dugunzuma gaba ɗaya, kin kasa bacci. To ina ba ki haƙuri, ina ba ki haƙuri, ina ba ki haƙuri. In kin tunda da wasa kike yi, ki dawo Kano, ki ci gaba da harkar Kwankwasiya ɗinki, ki ci gaba da harkar TikTok ɗinki, ki ci gaba da yaɗa manufa a Kwankwasiya, ki ci gaba da kare Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Za mu ci gaba da baku haɗin kai da yardar Allah. Kuma ina so in tabbatarwa da al'ummar jihar Kano, duk abin da za a faɗa, a dinga faɗar abubuwan da za su amfana, a dinga faɗar abubuwan da za su taimaki mutanen jihar Kano da wannan tafiya tamu ta Kwankwasiya da yardar Allah.
To Baba Alhaji, sauran mata da suke ta turo da sakonninsu na sun gani suna so, me zaka ce game da wannan abu?
Ina gode wa Allah, a yanzu na ga mata rututu ba zan iya irga su ba, masu cewa wallahi da gaske suke suna son babban Alhaji Sagagi. Na duba har na gaji da duba matan da suka ce suna son babban Alhaji Sagagi. Ina gode muku, ina yaba muku. Amma ina so in gaya muku, matan da suka yi magana akalla matan nan sun kai sama da guda 50 ko 60, kuma mace huɗu aka ce a yi. Ya kamata ku yi shawara, ku tsaya ku haɗa kanku, ku bar wa mace ɗaya. Ni daga mata biyu ba zan ƙara ba. Ku ba wa mata biyu ya zamanto ku tantance a junanku, ku bar wa guda biyu, kuma insha Allahu za a ga sakamako. Amma kun yi yawa, kowace za ta ce babban Alhaji, kowace za ta ce babban Alhaji. Kai Allah ya bar zumunci. Na gode. Harka alheri na tahoyi, kuma wasu suka taho suka ce daman suna so su gani, suna so su so ni, suna so to harka ce ba ta wasa ba, harka ce ta gaske. Harka aure ba abin wasa ba ce, kuma muna so mu tabbatarwa da al'umma kada wanda ya kawo wasa a cikinta. Amma babban Alhaji ba zai iya auren mata sama da 50 da suka ce suna sona ba.
To amma Baba Alhaji, a cikin sama da 50 ɗin ai abin ya rage ga naka, yanzu kai zaka tantance.
A su je su tantance kansu, in sun tantance su dawo su faɗa. Muna gode wa al'ummar jihar Kano da kuma waɗanda suke hawa TikTok. Ni da na ce zan ba da 200,000.
A yanzu maganar da nake gaya maka, mun samu waɗanda suka ce za su ba da 100,000, wasu suka ce za su ba da 50,000, wani ya ce zai ba da ƙur'anai, wani ya ce zai ba da 500,000. Kuma mun duba mun ga duk mutanen da suka ce za su ba da gudunmawa, za su ba wa London B gudunmawa ta aure tsakaninta da AA Rufa'i, da gaske suke, ba ƙarya suke ba, yadda nima ba ƙarya nake ba. Kaga akalla da muka lissafa kuɗaɗen nan da za a ba London B sun kai 1,494,000 idan za ta auri wannan bawan Allah. To ke kuma me isa za ki bar wannan kuɗi? Da Allah ki zo ki karɓi wannan kuɗi a aure.
To Baba Alhaji, ya za a yi da ta gida ita kuma?
To alhamdulillah, muna gode Ubangiji, ta gida muna nan muna tare, sai mu ƙara sai ya zamanto an zama su uku. Amma dai yanzu zan inda biyu, to insha Allah za a san yadda za a yi. Amma dai ku je ku yi shawara a junanku, ku mata 50 da wani abu ɗin nan, ya zamanto in kun yi shawara a sanar da ni a ce an yi shawara. Amma muna so a ci gaba da addu'a a wannan ƙasa tamu da wannan jiha tamu. Allah ya tabbatar mana da dukkan abin alheri, kuma ya zamanto ya tsare mu daga dukkanin sharri, dukkan wani abin ƙi Allah ka kautar mana da shi. Allah ka sa waɗannan abubuwa da ake yi na alheri ne. Kuma na gode masoya, na gode masoya, Allah ya bar zumunci. Jama'a assalamu alaikum.